بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun littafin Usulu Sitta na babban malami Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Yau muna kudai 30 ko 1 ga watan, ko dai zama 30 ga watan Zulhajji ko Zulhijja, ko ya zamo 1 ga watan Al-Muharram. Allahu alam, ban san labarin.
Duba gurban Abuja ne kalanda.
30 ne ba.
A kalandan ka ba?
Na sarkin musulmi ake.
Ai shi kalanda zai nuna abin da ke daidai da nuna abin da ba daidai ba.
Ka tuno namu ɗin nan da ya kasa kashi uku na Daban, na Abubakar daban.
Shi ne ai. Akwai ran da muka zo kowa nashi yayi daban.
Na Kalanda daban.
Yawanci kalanda yana zuwa ne da original.
Su ma nan da ya 30 ɗin suka sa.
Yau suka sa?
30.
30 ne.
Yau ko jiya?
Wannan jiya kuma?
Yau ne.
Na yau dai.
Ai kalanda na original ne.
Kai dan Allah ne na taron origin. Kai dai kawai dai.
To, mu bashi a 30 ɗin, wanda dama watan musulunci haka yake ko? Shekara 1444 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da nawa kenan?
18.
18 ga watan Julai shekara 2023. In ba a manta ba, za mu tashi al'aslun rabi ko? Tushe na uku daga cikin abubuwan da in mutum musulmi yana son addini daidai wa daida sai ya kiyaye su. Sai ce bayanul ilmi wal ulama, bayanin ilimi da kuma malamai. Mun fahimta? Imam Zahabi ya ce al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatuhum ulul irfani. Ilimi shine abin da Allah ya ce ko manzan Allah ya ce ko sahabbai suka ce, domin su ne ma'abota sani. Mun fahimta? Yawwa. Sai ce wal fiqhu wal fuqaha, bayanin kuma fiqhu da kuma mai fuqaha, ma'ana fiqhu da malaman fiqhu kenan ko? Shi ilimi kamar da muka sani, malamai suka ce al-ilmu kamar abanan al-ilmu huwa ma'rifatu shay'in ma'rifatun jaziman, ko huwa taswiri shay ala ma huwa bihi fil waqi', ko yin bayanin wani abu akan yanda yake a asali kenan. To shine ilimi. Fiqhu kuma suka ce fiqhu fil lugha huwa madha? Al-fahm, fahimta. Aka ce al-ilmu a lugar larabci shine al-fahmu, ka fahimci wani abu shine ilimin ai, ko ba ka ba? A wajen malaman usul fiqh kuma suka ce mene? Al-ilmu huwa idraku shay'in Kamar yadda Ibn Uthaymeen ya kawo cikin sharhin Usul Thalatha, huwa idraku shay'in idrakan jaziman, ko shine sanin wani abu sani wanda yake yankakke. An ce maka ka san mutum, ka ce eh, ji to waye mutum? Sai ka ce me?
Shi ne mai kai ɗaya.
Eh? Wai mai kai ɗaya? To dabba mai kai biyu ne shi? Aka ce mutum wata halittar Allah ne mai kai ko da ido biyu a gaba, da kunnuwa a gefe-gefe, da baki da hanci kusa-kusa, da hannuwa da ƙugu da ƙafafuwa, shikenan. A ga bambanta sauran abubuwan da ya biyo baya ko? Kaga in aka ce kai magana akan, alaikun salam, akan dabba kamar akuya, a ga ba za ka mata arifin mutum ba, ita ba magana hannu, sai ce da ƙafafuwa guda huɗu. To irin wannan bayanin misali, al'ilmu huwa idraku shay'in idrakan jazima, ko kuma malaman usul fiqh suka ce huwa ma'rifatu ahkamu shar'iyya madha. To ta'rifin su ya kauce. Wa bayani man tashabbaha bihim wa laysa minhum, da kuma bayanin wanda ya kama da su, malaman kenan ko, da bayanin wanda ya kama da su kuma baya cikin su. Mun fahimta? Ka gane cewa akwai malamai, akwai wanda suka kama da malamai kun ba malamai ba ne.
Malam malam ne.
Yawa, duk taron malam malam ne kawai a jiki. Mun fahimta? Wa qad bayyana Allahu hadha al-asl fi awwal surati al-baqara min qawlihi. Yace haƙiƙa Allah subhanahu wataala yayi bayanin wannan tushe din a farko farkon suratul baqara daga fadansa da yake cewa: ya bani isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Allah ce ya ku bani Isra'ila, ku tuna ni'iman da na yi maku, wadda na ni'imta ta a gare ku, kuma ku cika alkawari na, ni ma zan cika alkawarin da na yi maku. Mun fahimci wannan? Eh? Yawwa, ku tuna ni'iman da na yi maku, wannan ni'imta ta a gare ku, kuma ku cika alkawari na, zan cika muku. Ila qaulihi, har zuwa faɗansa da yake cewa: ya bani isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Kaga a ciki akwai me? Akwai ayoyi da yawa ko? Da aka ce ya bani isra'ila uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun, ko? Sai ce me? Ina ma da cin bakara? Kai ba ma da cin bakara ba ne?
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Sai me?
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا.
Ka tsallake. Ko ki ci gaba mu ne.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يؤخذ منها شفاعة.
Ka yi tsallake, ka tsallake mai gida.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما ولا تقولوا أول كافر ولا أول كافر به ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Yawwa. Wala takunu, yawwa.
تأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Yawwa, to a cikin wannan suratul baqara, kuma a cikin waɗannan ayoyin shine malam yake son ya gaya mana cewa Allah ya bayani akan malamai, ya malamai suke a ciki. Zamu karanto su insha Allah mu fasara. Mun fahimta? Saboda bayanin ka ji daga shi mai shari'an kenan, Allah subhanahu wataala ko? Na'am. Allah ya ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Sai ya ce wa aminu bima anzaltu. Daga cikin mataki da za a yi na mutum ya zamo malami a musulunci shine na farko kai imani da abin da Allah ya saukar. Musaddiqan lima bayna musaddiqan lima ma'akum. Allah ya ce masu abin da ke gazgata abin da ke tare da ku. Ma'ana su yi imani da littafin da ke tare da su, shine mai littafin at-taura.
To su imani da shi, kuma littafin yana gazgata littafan da ya zo kafin shi. Mun fahimta? Musaddiqan lima ma'akum, ma'ana mai gazgata abin da ke tare da ku. Wala takunu awwala kafirin bihi, kar ku zamo farko na za su kafirce da wannan littafi. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, Allah ya ce kar ku saida ayoyina da dan dukiya dan kalila. Wa iyaya fattaqun, ni kadai ya kamata ku ji tsoro na. Sai Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil, kar ku cakuɗa gaskiya da bata. Wannan shine zaka ji malamai lokaci da an ce wani ya ce ai jahili ne, mun tare da cewa shi malami har yana karantarwa ko, saboda bai yana cakuɗa gaskiya da bata. Wala talbisul haqqa bil batil, kar ku dinga cakuɗa gaskiya da bata. Wa taktumul haqqa, ku dinga ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, alhalin kuma kuna sane. Wannan shine abin da yake shiga cikin kungiyoyi da kuma wasu daga cikin mutane, har cikin mutane wanda suke cewa su yan abanan salafiya ne, zaka wani lokaci suna da irin wannan. Ga gaskiya ƙarar ta fito, amma saboda tun da wani ne ba za a bayyana ta ba. Mun fahimci wannan? A wannan ba addinin Allah ba ne. Wannan ba addinin Allah ba ne. Idan za a yi addinin Allah, to kar a dinga haɗa gaskiya da ƙarya, kuma a dinga ɓoye gaskiya ana bayyana ƙarya. Sai Allah ya ce wa qimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in, ku tsaye da sallah kuma ku ba da zakka kuma ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u. Wa ta'muruna an-nasa bil birri, Allah ya ce za ku dinga umurta mutane da yin da'a ko wa tansawna anfusakum, ku kuma ku dinga manta da kawukan ku. Wa antum tatluna alkitaba, alhalin kuna karanta littafi, afala taqilun, Allah ce shin ba za ku sani ba, za ku yi tunani ba, ba za ku hankalta ba? Mun fahimci wannan? Yanzu kenan ashe idan kai ɗalibi ne wanda ke sai zama malami, to ka zamo kana karatu kana ɗabbaƙawa, kana karatu kana ɗabbaƙawa. Lokacin ka zama malami dama kariya ka saba kana ɗabbaƙa abu. Amma idan mutum ya wasa sai game ya ga ya waye gari yana karatu ba ɗabbaƙawa, sai ga ya waye gari shi ma koma kamar da ka san fasto ko ya kashe zo karanto musu, ya gama abin ɗin sai ya wuce, na ruwan shi ya gama da ake cewa bambaminsa kawai ya tafi. Magana aiki ko magana mai wannan duk faɗi ne. Mun fahimta? To idan mutum na son ya zama malami, to ya zama yana mai yana ɗabbaka abin da ke faɗi. Shi sa da Allah yake cewa shi za ku dinga umurtar mutane da da'a, ko kuma ku manta da kawukanku, alhalin kuna karanta littafi kirikiri. Karantawan ashe ba shi ne saka zama wani abu a wurin Allah ba ko sai ka zama kana ɗabbakawa kana aiki da shi. Kenan malinta to dole sai ya kasance mutum na karatu na aiki da shi. Mun fahimci wannan jama'a? Sai Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala. Allah ya ce ku nemi taimakon juna da yin haƙuri da kuma sallah. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in, domin ita sallah babban abu ce wanda take gagarariya sai ga masu kushu'i kadai ne zaka ga ta abu ne kime wanda za a iya yin ta daidai. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wanda suke tabbatar da cewa lallai su za su haɗu da mahaliccinsu, wa annahum ilaihi raji'un, kuma za su kuma zuwa gare shi. Sai Allah ce ya bani isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin. Ya ku bani isra'ila, ku tuna ni'iman da na yi na'imta su a ni'imta ta a gare ku, sannan kuma lallai ni na fifita ku akan sauran talikai. Mun fahimci wannan ko? To wannan shine bayanin ilimi da malamai da Allah ya a cikin wannan sura mai albarka, suratul baqara. Mun fahimta? Duk wanda ke so ya ɗabbaka wannan sai ya ɗauki wannan sura yana karantawa waɗannan ayoyi, yana tadabburin su kuma yana ƙoƙarin yin aiki da su. To shine ya ce wa yaziduhu wuduha ma sarrahat bihi as-sunnatu fi hadha al-kalam al-kathir al-bayan al-wadih lil-ami al-balid. Yace abin da zai ƙara fito da matsalan ƙarara shine abin da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayyana shi, sarrahatu as-sunnatu, wanda sunna ta sarraha shi fi hadha al-kalam, a cikin wannan magana al-kathir mai yawa, al-bayan al-wadih, bayani wanda yake qarara lil amil balid, wanda zai fito qarara ga mutumin da yake ami kuma balidi. Mun fahimta? Yasa ke so duk abin da faɗi ya zamo za ka iya bayanin shi har ami zai fahimce ka, balidi ma zai fahimce ka, ba ya zamo kawai a'a ɗalibi ne irin ka kaɗai zai fahimtar ka ba. Mun fahimci wannan ko? Thumma sara hadha aghrabul ashiya, sannan sai kuma bayanin wannan malinta da malamai da fiqh da masu fiqh Sai ya zamo kuma bayani akan wannan sai ya zamo agrabul ashiya, abin da ya fi zamowa bako. Mun fahimta? Ai daga naka samu garib ko bako. To agrab ma'ana wanda ya fi zamowa bakunta ne kawai, da abin da ka faɗi wannan kawai ya zamo sabo. Wasara al-ilmu wal fiqhu huwa al-bid'a wa dalal. Sai zamo ilimi a wajen mutanen zamani, tun zamanin sa bai ke magana, ilimi a wurin su shine bid'a da bata. Abin da ke irin abubuwa masu burge wannan shine ilimi. Mun fahimta? Mutum zai zo tafsiri, da ya zo an karanta aya, ce wannan aya ta zo a wuri kaza so kaza, ta zo kaza, ba za maka bayanin aƙidan da ke ciki da wani abu da ke ciki ba, a kawai irin waɗannan abubuwan. Wani ma ya koma ma washi ilimi a wurin shi ne ka danga cewa Quran chapter 7 verses 8, yawwa, masha Allah, kai babban malami ne. Ai ba hada cewa nan shine ilimi ba. Me ilimin? A fassara ayan daidai abin da Allah yake nufi da abin da kuma manzo Allah ya fassara ta, shine ilimin ai. Ko ba ka ba? Ba ka riƙe wa chapter kaza ba kaza, chapter kaza ba kaza ba. Mun fahimta? Ko kuma ka ce aya sura ta kaza, aya ta kaza, ba shine babban ilimin ba. Wannan wani nau'i ne na isar da ilimi, amma ba shine ilimin ba. Kai, malamin nan duk Najeriya ba wanda ya kai shi ilimi. Saboda me? Saboda baka ji abin da ke cewa ba, aya sura ta kaza, aya ta kaza. Ko kuma ya ce maka ya zo a silsilat ahadithu sahiha. Ka san tunda kaga silsilat ahadithu sahiha ba saba da shi ba, kaga ai mutane suna ganin kai silsilat ahadithu sahiha yake faɗi, kai kana da shi ma? Haka zai ce maka. Ka fahimta? Allah ya kiyaye. To duk wannan in mutum ya sa kai zai iya yi. Kuma wani lokaci akwai wani malamin da yake ya fara wanda san farko farko shi ke wannan abin, daga baya sai in gashi da ita takardansa a hannu, idan ana kalla ana turuwa ta bidiyo. Ai na fahimci abin mashe shi kawai za ka iya jotin abin kai ma kai zo kai ma kana silsilta a hadisin sahiha, hadisi na 5000 da hadisi da kala kala. Mun fahimta? To irin wannan shi wannan ba wa an ce abu ne aibi ba. Mun fahimta? Ba aibi ne kai tsaye ba, matuƙar mutum ba yana yi don abin nan ba, amma dai ba shi ne asalin gundarin ilimi ba. Mun fahimci wannan ko jama'a? Ba shi ne asalin gundarin ilimi ba. Saboda haka sai ya zamo fiqhu a wajen malaman zamani shine bid'a da bata da ɓace su ne abin nan. Wa khiyaru ma indahum lubsul haqq bil batil. Yace mafi alkhairin abin da ke tare da wannan al'umma shine mai cakuɗa gaskiya da bata. Mun fahimta? A sai ne za a yi bata riga sai ta zamo mai abin nan. Ya zaka kalli dan fairan da zai zo ce maka komai Allah ne. Ka fara magana sai ce maka to ai na farko Allah na ko ina. Allah zai shiga jikinka, ya shiga jikina, ya shiga jikinsa, ya shiga kaza, ya shiga wajen ice, yayi kaza, yayi kaza. To tunda komai ma Allah zai shiga cikinsa, to in ka bauta ma shi wannan abin, ai Allah da ke cikinsa kake bauta ma. Ai waye gari kawai a ce maka ai kawai shikenan komai ma kawai Allah ne kawai shikenan, ba ma sai ai wancan bayanin ba. Mun fahimta? Wannan bata ne ko ba bata ba ne? Bata ne. Kuma su baka faɗi irin wannan ba, su a wurin su ba ilimi kake kawo ba. Kaga bata dalal shine bata, shine mai ilimi a wurin su. Mun fahimta? Ka zo ɓangaren aqida ko wance ɓangaren abin da shafi manhaji, kana bayani akan manhajin manzo Allah, su kuma suna bayani akan mai ai al'umma ba za su fahimce ka da irin wannan abubuwan ba, saboda al'umma su sun fi sanin kaza. Zo isar da da'awa da maimakon a zo a yi bayani akan aqida mai kyau, a yi bayani akan aqida mummuna, sai ka gana bayani akan mu'amala saboda kar a samu matsala tsakanin wani da wani. Mun fahimta? To maka samu matsala da tsakaninka da wani da wani ba, ai an sami bata tsakanin abannan matsala tsakaninka da mahaliccinka. Allah ya kiyaye. Wasara al-ilmu alladhi faradahu Allah ta'ala 'ala al-khalqi wa madahahu la yatafawwahu bihi illa zindiqun aw majnunun. Sai ilimin da Allah ya yi bayanin sai farlanta sa ga al'umma akan sai ilimin da Allah ya farlanta ma halittansa kuma ya yabe shi, babu wanda ke furuci da shi sai zindiki ko mahaukaci a wurinsu. Mun fahimta? Wanda ke so ya zo a ɗora mutane akan abin da ke daidai, ana ganin shi ai kai wannan kamar mahaukaci ne. Kuma kuna fahimta wannan abin nan? Ka ɗauka da awar salafiya misali yanzu, kai komai zaka ce a aje naka, a aje na kowa, a ɗauki nawa na Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam.
Mun fahimci wannan ko? Kai komai kai baka sa abu ne ya ce kai da Allah. Shi wani mutumin shi a rayuwar shi komai wani qala Allahu qala rasuluhu. Me aibin ka? Wai dan ka ce addini ya koma daidai ko kar a yi kwana-kwana shine matsalanka. Mun fahimta? Mai ilimi shine wanda a zai kawo shi ma ra'ayinsa a ce ka ai malamai kenan. Ba na buga misali da wani ba. Ya je tambayi wani malami mai hukuncin kaza, malami ne ce abu kaza haramun ne. Ya je sami wani malami mai hukuncin kaza, ya ce abu kaza halas ne. Ce masha Allah, ilimi ya yaɗa cikin al'umma. Abin da ke birge ni a addini, addini mai sauƙi ne. In ka ji wani maka fatawa mai kyau, ya maka fatawa kan halacci, ka aiki da shi, ka yi aiki da ilimi. Wani maka fatawa kan cewa haramun ne, ka riƙe aiki da shi, ka yi aiki da ilimi. A zan ai bala'i ne ko ilimi ne, mugun jahilci ne. Mun fahimta? Ilimi shine abin da in aka tambayi malamin Najeriya mai hukuncin kaza ya ba da amsa, da an tashi an je ina Saudiya mai hukuncin kaza, a ji amsa ɗaya fito. A shi ne ilimi ko? Aka koma America misali, in aka wani malamin addini a America mai hukuncin kaza ya ba da amsa, a ji ɗaya ne. Daga ce lalle ilimi ya yaɗu a duniya, masha Allah. Saboda mai addini na canzawa ne? Addini guda ɗaya ne. Mu muna fahimta wannan jama'a? Saboda haka shi sa idan misali mutum zai addini da gaske, salafiya da gaske zaka yi, idan ka zo a Najeriya zaka ji ɗaya ne, ka je Nijar zaka ji ɗaya ne, ka je Ghana zaka ji ɗaya ne, ka je Burkina Faso zaka ji ɗaya ne, China, har ko ina a duniya ka je zaka ji abu ɗaya ake faɗi. Saboda ilimin kenan ai ya zamo daga Qur'ani ne da hadisi. Amma ya zama wani ra'ayin wani da ra'ayin wani zaka ji an bambanta a cikin ƙungiya ma na ƙasa guda ɗaya zaka ji an bambanta. Yanzu ka ɗauki ƙungiyar Izala misali, ƙungiyar Izala ta Kaduna ta Jos ɗin nan, ra'ayoyinsa ya bambanta da yawa. Saboda me? Saboda san zuciya ne kawai ake ma abin nan, ba wai addini ne kwara ɗaya ba. Da addini kwara ɗaya ne wallahi da yanzu ma sun haɗu, ko ba ka ba? Kuma da ci dukkan ƙungiyoyi gaba ɗaya addini da gaske ake, dan Allah ake yi. To ko da kaga muna ma juna raddi da wata rana sai an dawo an koma lafiya lau, saboda wanda ke da kuskure zai gane ce kan ne kuskure wannan cuta. Mun fahimta? Saboda gaskiya ke so a raya. To amma tun da ana sa a raya ƙungiya ne ko ana sa a raya rayuwa, shikenan sai ga kawai kullum ana mai ana abu nan, kai ma da baka ɗinka kayan a ce ai ga kanan dama ka ƙi bin malamai ko su ai malamai a wurin su masu wa'azi, ba masu me ba, ba masu karantarwa ba. Mun fahimta? Allah ya kiyaye. Saboda haka cakuɗa gaskiya da ƙarya yana daga cikin abin nan ilimin da Allah ya farlanta ma al'umma sai ya zamo kawai duk wanda ke faɗansa kawai zindiki ne ko kuma mahaukaci. Wa sara man ankarahu wa adahu, sai ya zamo duk wanda ke inkarin wannan ilimin da Allah ya farlanta ma al'umma, wanda Allah yake bayani a kansa, sai ya zamo wanda ke inkarinsa kuma yana adawa da wannan ilimin ko wa sinfin fi tahdhiri minhu wa nahyu anhu huwa al-faqih al-alim. Mun fahimta? Da sinfin mutanen da suke tahziri akan wannan abin, wannan ilimin da Allah ya umarni. Mun fahimta? Yana hani akan wannan ilimin, ya ce shine faqihi, shine malami, shine babban malami. Yanzu ka ɗauki ƙungiyar ɗariƙa misali, ga abu kai kana ji ga Qur'ani ya ce kaza, shi ya faɗi akasin Qur'ani kai kuma an ce Allahu akbar. Me ake nufi da wannan Allahu akbar din? Wannan malam ya kawo dalili, malam ya zama malami, babban malami saboda me? Ya faɗi akasin abin da Allah ya faɗi kuma an yarda. Ba shi ne ilimi ba wurin su? Yanzu ilimi a wajen ɗariƙa, ka zo ka ce salatul fati ta fi Qur'ani, ka zo ka ce wannan gausi ne yana iya maka abin da Allah ya yake maka, ba shine ilimi a wurin su ba? Kai kuma ka zo ka faɗi akasin za ce a wannan mahaukaci ne bai san waliyai ba. Ba haka ake ba? Shine fa ilimin a wurin su. Idan ka kawo abin da baya cikin abin da ka ɗora kwakwalansu a kai, to kai ba malami ba ne, kai jahili ne. Ko ba ka ba? Na Abul Fatihi zaka yana fito irin maganganu haka nan. Wani zindiƙin malami ya ce wai waliyai ba sa kaza, misali irin waɗannan maganganu. Mun fahimci wannan jama'a? Saboda haka wannan shine ilimi a wurin mutane. Idan ya zamo irin wannan al'amura sun cakuɗa wajen mutane, to za ga mutane sun waye gari ba su ma san ilimi ba. Sun riƙe ganye suna ganin sun riƙe tushen bishiya. Yawwa, kaga wannan mutumin. Kaga wannan mutumin.
Saboda alhurmatu aula min at-ta'a.
Kaji ko? Alhurmatu aula min at-ta'a.
Wani ya ce in annabi ya hana abu zai yi, wallahi sai na yi.
Kaji ko?
Ko ca aka yi annabi ya hana maulidi, wallahi sai mun yi.
Kaji ko?
Saboda alhurmatu aula min
Kaji ko? Kun ji ko? Kun ji ko? Alhurmatu aula min at-ta'a.
Shine na asalin wanda ya cin mutunci wannan.
Mun fahimta? Mun ji abin da ke faɗi ko? To wannan fa shine ilimi a wurin su, kuma za ka ga an kabbara ana jin masha Allah. Mun fahimta? Abinda manzo Allah sallallahu ya hana ce sai sun yi maulidi, ko da manzo Allah ya hana ya fito karara an ce ga hadisi karara manzo Allah ya ce ba ai maulidi, ya ce sai sun yi, saboda mai alhurmatu aula min ta'a, mana girmamawa ya fi kai da'a. Mun fahimta? Da Allah da'a ake shiga aljanna ko da girmamawa ake shiga aljanna? Da da'a ake girma ake shiga aljanna. Yanzu Kirista bai girmama Allah ne? Ya dai ci mutunci shi ta ɓangaren mai hada shi da da'a, ya ce na da ko? Amma shi ma yadda akwai Allah kuma shi ke yin komai. Ya sa wani lokaci idan wani abu ya faru za ka ja suke Jesus ɗin za ka ja fara wa Allah ko? Saboda ya san Jesus ba zai mai komai ba. Mun fahimta? To amma kuma tare da haka dan wuta ne. Mun fahimta? Duk girmama Allah da mutum yake yi, yanzu mushriki wani lokaci yana girmama Allah ne ko? Sai dai me yasa matsala ya hada shi da wani ne. Ko kafirai Makka misali, ai sai da akwai Allah, amma ba su yi ganin cewa waɗannan gumakan su za su isa da su zuwa ga Allah. Mun fahimta? Suna girmama Allah ko ba su girmama Allah? Suna girmama shi, amma tun da ko sun haɗa shi sun sa mai kishiya, to su ma waɗannan haka kake ganin sun sa ma Allah kishiya wajen mai tashri'i. Sun yadda za su bauta ma Allah. Mun fahimta? Da abin da suka shar'anta ma kansu. Shine matsalan aqidan dariƙa. Mun fahimta? Kuma manzo Allah ya faɗi me? Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun riƙi abubuwan abana kai malaman su da masu yawan bauta a cikin su riƙe su kishiyoyin abin bauta kuma bayan Allah. Sahabi ya ce manzo Allah, lasna na abu ba ma bautar su ya manzo Allah. Manzo Allah ya ce alaysa yahillunakum ma harrama Allah fatuhillu, shin ba sa halatta muku abin da Allah ya haramta kuma ku halatta din? Yace eh, wannan na faruwa. Yace wa yuharrimu lakum ma ahalla Allah fatuharrimu, kuma yana me suna haramta muku abin da Allah ya halatta kuma ku haramta. Yace gaskiya na. Yace to fatilka ibadatu, wannan shine bautan su. Ashe dariƙa suna bautan malaman su kenan ko? Ko da ba sai sun masu sujada ba, suna bautan su saboda suna shar'anta musu abin da Allah bai shar'anta ba, kuma su yadda. Kamar wanda kajin zai na magana, ai shar'anta wani abu yake. Mun fahimci wannan ko? In ana magana kuma mutane su ta jin haushi saboda wai ana magana akan me, akan irin waɗannan abubuwa. Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu sa'a. Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala a cikin sharhin wannan littafi yake cewa muradu huna al-ilmu ash-shar'i, abin da ake nufi da ilimi a nan ilimi na shari'a, wa huwa ilmu ma anzalallahu ala rasulihi min al-bayyinati wal huda, shine sanin abin da Allah ya saukar zuwa ga manzansa na daga mai ilimi da kuma mai hujjoji da shari'a. Wal ilmu alladhi fihi al-madhu wath thana'u huwa ilmu ash-shar'i, ilmun ma anzalallahu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam min alkitabi wal hikmati. Qala Allah ta'ala, ya ce ilimi wanda ake magana a nan shine ilimin da Allah ya yabe shi, shine ilimin shari'a wanda Allah ya saukar manzansa sallallahu alaihi wasallam na daga littafi da kuma hikima, ma'ana kitabu wa sunna kenan. Qala Allah ta'ala qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun inna ma yatadhakkaru ulul albab. Allah ya ce shin za a hada, za a daidaita wanda yake yana da ilimi da wanda bai da ilimi? Allah ya ce ai waɗanda suke tintintini su ne ma'abota kwakwale kawai, ma'abota tunani. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man yuridullahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Allah ya ce duk wanda Allah yake son shi da alkhairi sai fahimtar shi addini. Kina ashe idan mutum bai da ilimi to babu wani alkhairi da zai samun shi, idan Allah ya so shi da rahama ya kwabo shi ya dawo da shi hanya na ilimi. Saboda in babu ilimi baka da makamin da kare kanka, ko kana da shi? Yasa da an kawo maka wani abu za ka gane eh daidai ne. Yanzu mutumin da ya fada cikin bala'i, misali ya fada cikin ruwa, bai da ilimin da zai fitar da kansa, da Allah da ka mika mashi ba zai riƙe ba. Wallahi ko takobi ka bashi haka me zai zai riƙe shi, yanke wannan da zai yafi mai sauƙi fiye da ce tsaya cikin gona ya mutu. To haka mutumin da ke jahili bai da ilimi, da an zuro mai bid'a me zai gam zai riƙe ta, yana ganin ka masha Allah. To shi yasa dole ku dage yan uwa mu yi wannan ilimin. Idan ba mu dage mun ilimi ba to komai ya zo mana muna ganin addini ne. Wani fa addini shi burgewa yin addinin sa, a yan ƙungiya kaza suna burge shi, ko ba haka ba, saboda suna yin kaza, shi ba wa ilimi ne yake a nan ba.
To kaga wannan bala'i ne kenan. Ashe idan Allah yana son mutum da alkhairi sai fahimtar shi addini. Shi yasa Ibn Taymiyyah yake faɗi cewa me wa man lam yuridillahu bihi khairan la yufaqihu fid din. Shi kuma duk wanda Allah bai son shi, bai nufin da alkhairi, to bai fahimtar shi addini ba. Saboda fahimta addini shine babban alkhairin da Allah ke nufa ta shi. Kilan mutum zai tana alkhairi, ai in aka sami arziki ma ai alkhairi ne, eh alkhairi ne, amma wannan kaka manta har kafiri na samu wani alkhairi, ba musulmi kawai ba. Kuma bai daga cikin abin da zai nuna cewa Allah na son mutum, saboda shi dukiya Allah na ba da shi ga wanda yake so da wanda baya so. Shi kuma ilimi da addini Allah bai ba da shi sai ga wanda yake so. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama. Su annabawa ba sa gadan me dinari da dirhami, ma'ana ƙwace ba sa gadan me taro da sisi ne muke cewa da Hausa ko wance a Najeriya. Inna mawarithul ilma, kawai abin da suka gada shine ilimi. Faman akhadahu akhadha bi haddin wafir. Manzo Allah ya ce duk wanda ya riko da ilimi, ma'ana wannan rabo din, to ya riko da rabo wanda ke cikakke mai girma. Mun fahimci wannan? Mun fahimci wannan? Saboda ka ilimi shine babban abin da mutum zai yi sami babban rabo. Wa min al-ma'lum, Malik Ibn Taymiyyah yake cewa yana daga cikin abin da ke sananne ne, annal ladhi warathahu al-anbiya inna ma huwa ilmu shar'iyya ko shari'a. Ai abin da kawai annabawa suka gada shine mai ilimi na shari'a. Wa ma'a hadha, tare da wannan, fa nahnu la nunkiru an yakuna lil ulumi al-ukhra fa'ida. Ba muna nufin cewa wasu ilmomi ba su da fa'ida ba. Ilimin geography, chemistry, physics ba mun ce bai da fa'ida ba. Amma dai ilimi dai wanda za ka yi da yi ka sami alkhairin duniya lahira babba shine ilimin shari'a. Walakin naha, sai dai su waɗannan sauran ilimin fa'idatun zatu ko haddaini, yana da fa'ida ta mabocin mai haddi guda biyu. In a anta ala ta'atillahi wa ala nasr dinillahi wantafa'a biha ibadullahi kanat khairun wa maslaha. Idan su waɗannan ɓangarorin, wancan ilimi ne wanda ba na shari'a ba, idan ya kasance ya taimake ka ko ka yi shi ka taimaki, ka yi taimako akan yin da'a ga Allah da kuma taimakon addinin Allah, kuma bayan Allah suka fa'idantu da shi, sai zamo alkhairi da maslaha. Sai mu ta je karatun boko ko sai zuwa taimaka ma 'yan uwan shi musulmi sanadiyan wannan, ko ya taimaka ma addinin musulunci sanadiyan wannan karatun, ya zama mishi maslaha, zai sami lada. Wa qad zakara ba'du ahli al-ilmi anna ta'allumu sana'atin fardu kifaya. Wasu malamai suna ganin cewa lalle koyi ilimin sana'a fardu kifaya ne, idan wasu suka yi wasu ya ɗauke musu. Wa hadha mahallu nadri wanda za kuma a wannan ne ya zama muhalli na abun lura da kuma jayayya. Yace wa ala kulli halin, ya ce akan dukan duk kowane hali ma, fal ilmu alladhi warada thana'u fihi wa ala talibihi huwa fiqhu kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Yace ilimin da aka yi yabo a kansa kuma wanda yake yana wajaba akan mai neman sa shine fiqhu, ma'ana sanin littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ada zalika, abin da yake ba wannan ba, fa in kana wasilatan ila khairin fa huwa khair. Ya kasance mai isar da mutum zuwa ga alkhairi ne, to alkhairi ne. Wa in kana wasilatan ila sharri fa huwa shar. In ya zamo ilimi da ke isar da mutum zuwa ga sharri, shi ma sharri ne. Kamar me kenan? Mun san da ilimin boko muka faɗi wani lokaci da isar da mutum zuwa ga me alkhairi ko yana zo ya aiki domin tsaya da kansa ko ya ciyar da iyalinsa, ya taimaka mai uwanshi musulmi, kaga wannan alkhairi yake nema yi. Mun fahimci wannan? Ya zai zama to kuma wasila zuwa ga sharri?
Ne je karanta ma har ta zo ya ga ko ba ma Allah kawai.
Masu binciken ƙwaƙwaf.
Yawa, mutum ya shiga wani ilimin da zai zo taɓa mai tauhidi, a ga zama wasilatan ila shar. Mun fahimci wannan ko? Yawa, mun fahimci wannan? Na'am. Wa in lam yakun wasilatan li hadha wa hadha, idan da kun bai haɗuwa zuwa ga alkhairi bai kuma zuwa ga sharri, fa huwa diya'u waqti. Wannan ya zama bata me bata lokaci a banza, ba alkhairi ba shari. Tun me zaka yi sa kai shi? In ka koyi shi ma aikin banza kai, baka abin nan. Wa lugawi, ko kuma ya zamo da ɓangaren lugha, ka koye shi ne ka iya yare.
Mun fahimta? Kamar mutum zai koyi turanci, shi yayi ne saboda abin nan. Da kai yi turanci ko kai wani yare kai tsaye zai iya zama ka fa'ida ko? Saboda za ka iya kasuwanci sanadiyan wannan, ka je inda masu yaran suke kai kasuwanci da su saboda ka iya yaran su da sauransu misali, ko kai da'awa. Barakallahu. Mun fahimta? Wal ilmu lahu fada'ilun kathira. Malam Ibnu Taymiyyah ce wannan ilimi fa da fa'idoji masu yawa. Minha, daga cikin fa'idojin, anna Allah yarfa'u ahlul ilm, lalle Allah na ɗaukaka mabota ilimi fil akhirah, a lahira, wa fi dunya, kuma a duniya. Wa amma fil akhirah, amma a lahira, fa inna Allah yarfa'uhum darajatin bihasbi ma qamu bihi min ad-da'wati ila Allah wal amalu bima amilu. Yace amma ɗaukaka darajar su a lahira shine Allah ya ɗaukaka darajar su gwargwadon abin da suka tsaye da shi na da'awa da kuma ilimi, ai aiki da abin da suka yi ilimi akai. Wa fi duniya, duniya kuma, yarfa'uhumullahu bayna ibadihi, Allah ya ɗaukaka su a nan duniya, zai ɗaukaka su ne tsakanin bayinsa, bi hasbi ma qamu bihi, shi ma gwargwada abin da suka tsaye da shi. Qala Allah ta'ala: yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah ya ce zai ɗaukaka wanda suka yi imani daga cikin mu, sannan kuma ya ce waɗanda suka yi ilimi kuma zai ɗaukaka darajarsu. Mun fahimci wannan fa'ida kenan. Duk wanda ke ilimi yana da kira zuwa ga ilimi, to Allah zai ɗaukaka darajar shi a nan duniya da lahira. San da wannan mun fahimta. Wa minha, daga cikin fawaid din da za a samu na ilimi, annahu aritha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam: innal anbiya lam yarithu dinan wala dirhama, innama warathu al-ilma, faman akhadahu akhadha bi haddin wafir. Mun karanta hadisin da ko cewa idan mutum ya riko ilimi ya gaji manzon Allah ne. Kayan gado ne ka samu na manzon Allah ya ba maka. Ai ba ƙaramin abu ne ce ka gaji annabinka ko? Ai ba ƙarami ba ne, kayan gado ne na manzon ka. Babban fa'ida ne na ilimi da gane cewa yana da falala sosai a wurinka, shine mai ka gane cewa wannan gado ne na annabi wanda ya ban maka. Abu Hurairah ya je kasuwa yana yi kuwa, jama'a ana ta ana raba gado, kayan gadon manzo Allah sana, kuna nan kasuwa, kuna nan kuna kasuwanci. Mutane su ƙarfi shaguna suna ganin za a je a sami kuɗi. Ana zuwa aka ga halƙoƙi na wannan suna karatun Qur'ani, wannan suna kaza, wannan suna kaza. Ina raban gado? Gashi na ana rabawa. Ai gada manzo sallallahu shine ilimi ya jama'a. Mun fahimta? Kun fahimci wannan magana? Haka inda sahabbai suke ko? Yawa. To saboda haka babban abin alfahari a gare ka, kai ilimi, ka gane cewa ka gaji manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ai ko babanka ne aka ce yau babanka wani abu ne, aka ce ai ga wanda ya biyo babansa, me zaka ji? Zaka ji to bare kuma a ce manzan Allah gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Ai ba ƙaramin alfahari ba ne. Mun fahimta? Kai ilimi kana gadon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya bar maka, kai aiki da shi kuma ya zama ka ɗaukaka daraja, kai da awa ɗaukaka daraja, duka ga su na misali jama'a. Mun fahimci wannan? Na'am. Yace wa minha, daga cikin falalai ilimi, annahu mimma yabqa lil insani ba'da mamatihi. Lalle shi daga cikin abin da zai wanzu da mutum bayan me? Bayan mutuwarsa. Mun fahimci wannan? Zai wanzu idan mutum ya koyi ilimi. Idan mutum ya koyi ilimi sai ya koyar, idan ya mutu ana amfani da ilimi ne yana samun lada. Shine abin da malaka sai nuna mana. Mun fahimta? Faqad sabata fil hadith, haqiqa ya tabbata ga cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata al abdu, idan bawa ya mutu, in qata amaluhu, dukkan ayyukan sun yanke, illa min thalathin, sai da ɗaya daga cikin uku: sadaqatul jariyatin, sadaqa mai gudana, aw ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimin da ake amfani da shi wanda ya koyar yana bani abin nan ana amfani da shi, aw waladun salihin yad'u lahu, ko da na gari da ke mashi addu'a. Mun fahimta? Yasa mutumin da yake bai da ilimi ya kamata ya dage ya ilmantar da yaransa yadda idan ya mutu za su dinga tunawa da shi, kaga zai dinga samun lada ko? Kaga ta ɓangaren me kenan abin nan. Sannan ta ɓangaren ma falalan lada wanda malam bai kawo a nan ba, cewa abin kai falalan ilimi shine idan mutum ya mutu waye zai dinga ɗibe mai kewa? Iliminsa. Saboda sai da ilimi zaka aiki na gari aiko ko ba ilimi zaka aiki na gari ba? To idan ilimin ka ya haifar maka da aiki na gari, kaga aiki na gari an ce yatba'ul mayyit thalathun ko? Ahluhu wa maluhu wa amaluhu ko? Yace fa yarji'u ithnani fa yabqa wahid, yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu. Kaga aikinka ilimin ka ne tun kuɗa ka zuwa ga aiki.
To wannan aikin ko shine abokinka a cikin kabarinka, shi ma ya zama mai kame falala. Mun fahimci wannan jama'a? Kenan ashe idan mutum yayi ilimi bai aiki da shi ba zai sami daraja ba, saboda aikin ilimi shine abin nan. Idan mutum yayi ilimi bai aiki da shi ba ya zama bai yahude. Mun fahimci wannan? Shine ghair maghdubi alaihim. Idan mutum kuma yayi bautan Allah ba ilimi ya zama mai banasare, su ne ad-dallin, batattu. Sun suke bauta Allah da bata, kamar daga yan dariƙa sun kama abin gadan gadan komai kawai, kamar da kaji wannan bauta Allah maulidi shi ne abin bauta Allah, wanda har yana ganin ma ko manzo Allah ya hana wallahi sun yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji fa wai kuma wai sai ka zo ka kawo maganan wasu mutane da suke a wannan suke magana kan girmama Allah, kan be ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba manzo Allah kuskure ne, wasu ya ce wasu suka ci mutunci manzo Allah, ga wani ya ci mutunci manzo Allah, wanda ya ce manzo Allah ko yana shi abu zai yi ba ci mutunci ba ne shi wannan. Kamar mutum ka ɗauka ne, mutum ne fa gashi nan yanzu ɗansa ya ce wallahi baba ko ya hana in yi kaza wallahi na yi, ya zai ji a jikin shi? Da Allah ya zai ji a jikin shi, ya zai ji a zuciyar shi da Allah. Anya ɗan nan ba zai zama wani ajali na ma wata rana kuwa? Gashi ya fara cewa duk abin da ko na hana abin sai yayi, to bale manzan Allah nan uba yake magana ba manzan Allah yake magana ba. Kun fahimci wannan magana jama'a? To wallahi ina gaya muku, in kuna son samu masu mutunci manzan Allah ku sami dariƙa an gama. Su ba manzan Allah suna ci mutunci ba, har Allah suna ci mutuncin shi. Allah ya raba mu da ɗayan ɗariƙu, Allah ya raba mu da su, su kuma Allah ya shirye su idan masu shiriwa ne. Wa minha, daga cikin fa'idojin ilimi, annar rasul sallallahu alaihi wasallam lam yargab ahadan, cewa manzo Allah sallam bai kwadaitar da kowa ba an yagbta ahadan, a ce yayi mai gibba ga kowa ba, ala shay'in akan wani abu minan ni'ami, daga cikin ni'imomi, illa ala ni'mataini, sai dai akan ni'imomi guda biyu, kuma su ne talabul ilmi wal amalu bihi, koyan ilimi da aiki da shi. الثاني na biyu, algina alladhi ja'ala maluhu khidmatan lil islam, ma'ana wadatan da mutum ya sanya dukiyar ya zamo abin hidima ne ga musulunci. Ya kawo hadisi fa ana Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la hasada illa fi ithnaini, ba a yin hasada na gibda sai ga mutum biyu. Akwai hasada a haka kawai ce hasada, akwai hasada ta gibda. Me bambanci tsakani? Shi hasada aka ce hasada wanda maza yake cewa wala ta hasadu ɗin nan, shi irin hasada ne irin mutum Allah ya bashi dukiya ka ji haushin dukiyan kuma kai tunanin ma ina ma ce kawai duk ta kauce. Wannan shine hasada wancan din kenan. Hasada ta gibda kuma shine a Allah ya ba wani kuɗi yana kaza, ha ni ma Allah ya ba ni ma in irin nashi. Kun fahimci wannan? Kaga hasada ne kake mishi amma me ba irin wancan ba, ta gibda ake kiranta. Mun fahimci wannan jama'a? To shine ke cewa ba hasada ta gibda sai ga mutum guda biyu. Rajulun atahu Allahu mala, mutumin da Allah ya bashi dukiya, fasallatahu ala ko halakati fil haqq, sai Allah ya taimake shi ya dora shi akan dukiyar nan, yana ba da ita, yana me, yana ciyar da ita ta ɓangaren abin shafi gaskiya. Wa rajulun atahu Allahu hikma, da mutumin da Allah ya bashi hikima, fa huwa yaqdi biha wa ya'maluha wa ya'lamuha wa yu'allimuha kai. Da mutumin da Allah ya bashi ilimi yana abin aiki da ita kuma yana mai yana karantarwa. Wannan daga cikin wanda ya kamata kamar gibda. Oh, wannan ta karantarwa, Allahu akbar, tare da ta samu ba a nan gaba ba, ni ma Allah ya bani ilimin nan sai kai ma ka dage. To wannan su ne kamata kai mai abin da su. To shine malai ke cewa manzo sallam bai kwadaita da kowa yayi gibda ga kowa ba sai ga waɗannan mutane guda biyu, mai ilimin da ke aiki da shi da kuma mawadacin da ke yin musulunci aiki hidima da mai dukiyarsa. Mun fahimta, mun riga mun ji hadisi a can baya ko cewa idan mutum ya mutu aikin sa yanke, daga cikin wanda aikin zai ci gaba shine mai ilimi da kuma mai sadakatul jariya. Mun fahimta wannan shine. Saboda haka mu dinga yi ma juna gibba. Wani lokaci in kai gibba ga mutum ko baka aikata bai Allah ya baka lada. Mun fahimta? Kaga an zo ce da Allah taimaka fi sabilillah za a yi kaza, kaga wani ya ciro makudan kuɗi ya ba da, sai ka ce ni ma da ina da wannan kuɗin da na yi irin abin da yi. In kai sa ka ji Allah ya ce to kai ma an baka ladan irin nashi, shikenan ka haye. An waje ya ji haushi su da wannan dama su suna yin abubuwa ne dama dan a sani gashi ne cewa a cikin jama'a ya ba da. Wa ya gaya maka duk wanda ya ba da abu gaban jama'a shi hasada yake a bana kai Bana riya yake yi, ba duka ba ne. Wanda ya fito da shi karara kuma yana ya control din zuciyarsa. Wani zai fito ya ba da ne saboda ya zama me? Saboda ya zama shine wasilan da wani ma zai ba da. Kaga yana da wani ma niyya mai kyau, ya mutum ya bata mashi wata, ya bata mashi niyyarsa a wajen zancensa. Kaga wannan kuskure ne. Mun fahimta? Sahabi manzo Allah sallallahu da ya zo dalilin hadisin man sanna sunnatan fil islam sunnatan hasanatan, ko me ya faru? An ce ne a taimaka, ba wanda ya taimaka, shi na ciro kuɗi haka ya ce gashi, shikenan kowa sai fara. Sai manzo Allah ce man sanna fil islam sunnatan hasanatan. Kaga ce me ma'ana? Ya zamo sanadiyyan da wani ya kyautata saboda shi ma kyautata wanda yi. Mun fahimci wannan? Babu laifi idan zaka ba da kyauta a cikin jama'a, ka ba da niyyar cewa bar in fara badawa saboda wasu su ma biyo bayana. Mun fahimci wannan? To kaga wannan zaka sha mamaki abin da zaka dinga samun lada, saboda me? Ilimin da ke da shi akan abubuwan kuma kana amfani da su, sai kana kuma san lada mutane ba su sani ba. Mun fahimta? In ka ɓoye ba laifi, saboda tsoron kar ya zo shiga, ko babu laifi, shi yafi. Mun fahimci wannan? Wa minha anna al-ilma nurun yastati'u bihi al-abd. Yace daga cikin fa'ida da falala na ilimi cewa ilimi wani haske ne wanda bawa yake mai haskakawa da shi. Fa ya'rifu kaifa ya'budu rabbahu, ya sanya zai bauta ma mahaliccinsa, wa kaifa yu'amilu ghayrahu, ya zai mu'amala da waninsa. Fatakunu masiratuhu fi dhalika ala ilmin wa basira, sai zamo tafiyarsa wajen bautan Allah da kuma mu'amala da mutane akan ilimi ne da basira, ba kan jahilci da son zuciya ba. Mun fahimci wannan? Mun fahimta? Allah ya samu dace. Wa minha, daga cikin sa, annal alim ko annal alimu nurun yahtadi bihi nasu fi umuri dinihim. Lallai malami yana da mai haske, shi haske ne wanda ke shirya da mutane zuwa ga mai al'amuran addinin su wa duniyahu da kuma duniyar su gaba ɗaya. Wala yakhfa ala kathirin minan nasi, ba zai buya ba a cikin da yawa daga cikin mutane qissatu rajulin alladhi min bani isra'ila, labarin wani mutum wanda ke daga cikin bani isra'ila, qatala 99 nafsan, wanda ya kashe mutum 99. Fasa'ala rajulan abidan, ya tambaye wani mutum mai bauta, hal lahu min taubatin, shin yana da dama ya tuba? Fa ka'anna al-abida ista'zama, shi wannan mai bautan nan kamar ya girmama al'amarin, ista'zama al'amra, ya girmama al'amarin nan, kai mutum 99, ha ai abin da ba zai taɓa yiwa ba, mutum ɗaya, biyu, uku, har 99 irin wannan ka saka yan hamasa suke ko. To ya sami wani mai bautan Allah dan hamasa, bai da ilimi da jahilcinsa. Yanzu sai wannan malamin hasken da yake a cikin rahama Allah sai ya dusar da ita, ya bi ya kashe hakutan. Mun fahimta? Saboda jahilcinsa. Faƙala zai ce la, baka da wani hanyar samun tuba. Faƙatalahu as-sa'ilu, sai wannan mai tambayan ya kashe shi. Fa atahum bihi mene? Fa atamma bihi almi'a, sai ya cika na 100 da shi. Yanzu ya kashe mutum 100 kenan. Thumma dhahaba ila alimin, sai tafi zuwa ga wani babban malami, fa sa'alahu, sai tambaye shi, fa akhbarahu anna lahu tauba wa annahu la shay'a yuhawwilu bainahu wa bainat tauba. Sai ba shi dama, malamin ne ya ba shi labarin cewa lallai yana da daman tuba, kun ba abin da ya isa ya tare shi tsakanin shi da tuba, tsakanin shi da mahaliccinsa. Thumma dallahu ala baladin wa ahlihi as-salihun, sai ya nuna mashi wani garin da mutanen garin mutanen kirki ne. Mun fahimta? Li yakhrija bi ilaihi, domin ya fita zuwa wannan garin. Fa kharaja, sai ya fita. Fa atahu al-mautu, mutuwa ta zo masa, fi athna'i tariq, kan hanyar tafiya. Wal qissatu mashhura, malai ce kai kissa ne shahararriya ce, kun da kun sani ko ba ka ba. Fanzur al farq bayna al alim wal jahil, malai ce abin da kisa ya kawo dalilin wannan tarihin, ka gane bambanci tsakanin mai ilimi da jahili. Kaga shi sai ya ɗauki abu yana ganin kai ka ɗauko maka duniya akai ne ai go kashi mutum 99, mutum 99 fa ka ƙirga 1, 2, 3, haka kai 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, hamma da tara. Kun fahimci wannan? Sai yana ganin kai abu ne. Shi kuma yana zuwa sai yana ganin ai a rahama Allah abu ne mai sauƙi. Kun fahimci abin din ko? Bambanci tsakanin jahili da mai ilimi. Sai shi malami na ganin abu ne mai sauƙi in dai rahaman Allah ne, abu ne wanda mai sauƙi, kuma abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Sai dai inda Allah ba zai yafe mashi ba, abu ne mai girma.
Mun fahimta? Amma ka ɗauki ta da rahama Allah, ya abu ne mai sauƙi matuƙa ma kuwa. To shi ne bambanci tsakanin malami da jahili. Shi wannan jahili ya girmama al'amarin, ya zama sanadiyar mutuwarsa. Wancan kuma ya ba da fatawa akan ilimi, sai ya zamo an sami tuba na wannan bawan Allah, kuma mala'ikun mutuwa suka zo ka karɓar ransa da ranar rahaman da ne mai na azaba. Akai saɓani hadda abin da ya faru. Kissa dai ce wani cikin shahararra kamar da malai faɗi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.